Ka tuba wandon nan mana magani. Tuba wandon.
A gwiwar
A ka zo ka ba wani abu. Kawai don na san shi kawai.
Gwiwar kawai nan.
Ba wani waje ciwo, jini ya fito sosai. To ja wandon to. Sa wandon.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai oga, kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba ka ji ciwo ba ko oga? Oga, ka tashi, tashi kawai, ka tashi, ka tashi, ka tashi, kai haƙuri, ka tashi, kai haƙuri, ka tashi. Wallahi, wallahi ba za mu yadda ba. Na rantse da Allah ba za mu yadda ba. Kuma tafiya da shi wallahi yanzu muka fara. Sai dai idan kun tare shi za ku kashe shi, ku kashe har da ni, amma wallahi tallahi ba za mu yadda ba. Daga faɗin gaskiya kawai shi kenan ku turo yan daba. Ka gani fa wanda suka yi da motar nan, ku gani yanzu haka halin da ake ciki. Muna bakin police station na GRA, muna bakin police station na GRA. Wallahi ba za mu yarda ba, wallahi ba za mu yarda ba. Wannan faɗan wallahi yanzu aka fara, kuma ba wani tsoro a idonmu. Wallahi yanzu aka fara wannan faɗa, za ku gani.
To jama'a, kun dai ji bana, kun dai ji bana. Yanzu halin da ake ciki, rayuwar shi suke nema. Sun ce ya fito ya janye kalamansa, ya fito ya janye kalamansa, amma duk da haka gashi nan kullum a cikin barazana yake, dare da rana.
Akwai abin da ya faru da ni a daren yanzu nan, a yanzu da nake magana ƙarfe 11 saura. Ina so jama'a ku sani, ku shaida, duk abin da ya same ni, duk abin da ya faru da ni, wallahi wayannan mutanen ne. Wallahi kun ga wannan rigimar, kun ga wannan abu da yake faruwa, yanzu na tabbatar da cewa lalle zan daure da marata. Da ban ɗauki abin haka ba. Na shigo gidana, ko da yake issue-n gidana ba wani abu ne na faɗa ba, amma tabbas akwai tarkon da aka mun wanda na riga da na tsallake. Ni namiji ne,